Wannan ina so na fahimta sosai.
Akramakallah, wato a taƙaice a mai sayan kaya ya ɓoye sai ya yi tsada shine, kuma su suna da buƙatar kayan, ya hana shi sai ya yi tsada sannan zai fita.
To shi sayan kaya a ɓoye sai ya tsada iri biyu ne. Akwai kayan da suke na abinci, akwai kayan da ba na abinci ba. In aka ce abinci a lafazin shari'a, shine abin da in aka ci an yadda an ci abinci. Ko a ina ka faɗa na ci kaza, zai yadda ka ci abinci. Sannan wannan abin ana iya ajiye shi shekara bai lalace ba. To wanda yake da wannan siffa biyu sunansa abinci. Amma wanda ba shi da wannan siffar ba sunansa abinci ba. Don haka Annabi alaihi salamu wanda ya yi magana shine abinci. Wani ta kara da aman 40 yawman bari azimatullahi min. In dai kayan abinci ne kamar gero, dawa, masara, shinkafa, acca, iburo, tamba, to irin waɗannan in ya ɓoye su suka kai kwana 40, to Allah ya zara hannunsa, ba Allah ba shi. Sannan Annabi alaihi ya yi masa aji ɗaya da Fir'auna da Hamana, domin ya ce alaihi salam la yahtakiru illa khadi, ba mai itikaranci sai khadi. Shi kuma khadi shine Allah ya ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khadi'in. To aji ɗaya yi musu da wannan. Akwai mutumin da a Basara ya cika jirgin ruwa da alkama, ya aika ya rubuta wa wakilinsa ya ce in an zo ka sai da ita a farashin ran nan. Yana zuwa sai 'yan kasuwa suka ce da za ka bar ta kwana 7 sai ta ƙaru. Sai ƙi jin wato umarnin mai kayan, sai da ya bari an kwana 7 kuɗin ya ƙaru sai ya sayar. Sai rubuta masa takarda ya ce 'yan kasuwa sun bani shawara na ajiye ya kwana 7 an sayar, sai ce ka cuce ni. Ina kasuwanci ne domin addini na, don na tsira a lahira ba don a duniya ba. Ya ce saboda haka na umarce ka kuɗin alkaman na jirgin ruwan gaba ɗaya ka sadaukar da su a talakawan da suke garin gaba ɗaya. In na yi sa'a ya zama kafafan la alayya wa laliya, ba lada ba alhaki, to na yi sa'a. Wannan shine abin haɗari in kayan abinci ne. Amma abin da ba na abinci ba, kamar kalwa, kamar barkono, kamar tattasai, irin waɗannan su tumatiri, wannan ba sa cikin wancan layin. In mutum ya yi baya cikin wancan zirin, sai dai abin da ake so ya zama mai rahama, mai san alheri ga al'ummarsa, kar ya bari al'ummarsa dinga faɗa cikin garari. Saboda Annabi alaihi salam ya ce addini nasiha ne, a ƙarshe cewa ammatihim da sauran al'ummar musulmi, kar ka yi ƙoƙarin barin tsada ta shiga cikinsu ba a buƙata, saboda addini nasiha ne. Sai dai a wannan, amma baya cikin hukuncin wa'ancan wanda su kayan abinci ne. Wannan shine abin da zan iya cewa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.